ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Juma'a, 7 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tana 1446, wanda ya yi daidai da 7 ga watan March 2025. Rana ce da muke ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin sharhin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Idan masu bibiyar wannan karatu ba su manta ba, wannan karatu yana zuwa ne daga Alkoriya Zaure School da ke Kabama Layout, masallacin Mamman Kwami, layin Sardauna. A darasin da ya gabata muna nan a cikin sura ta 29 a jeren giyar surorin Alkur'ani 114, wato Suratul Ankabut. Mun kwan a ƙarshen aya ta 64, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake kamanta mana rayuwar duniya. Ya ce rayuwar duniya shagala ce kawai, wargi ne, in dai ba abin da ya kusantar da mutum zuwa ga lahira ba. Kuma lahira ita ce rayuwa da ma'ana ta rayuwa. An ce gari shine inda ka ji daɗi ko? To lahira ba za a kwatanta ta kusa-kusa da duniya ba. Wahala ce duniya, amma saboda ita wahala in ana yin ta a harkar shaidan ba a jinta. Ana sa kiɗa da ranar nan da kake gani, duk da ana azumi an gaji ko, sai ga an zabure ana ta tikara, ba za a ji an gaji ba. Amma a ce sahu ya kai waje za a yi sallah, sai ka ji ɗan adam ya dawo, sai liman ya tsawaita, duka sallar ta minti 15 kawai za a. So amma da ɗan adam ya gane cewa hanyar lahirar nan da ya bi, duk wahalarta, duk zafin ranar da yake cikinta, ita ce za a samu rayuwa dawwamammiya, wacce kuma za a dawwama a cikin jin daɗi da hutawa da kuma gamsuwa da abin da Allah ya bayar a lahira ɗin. Allah ya ce laukanu ya alamuna, ina ma dai mutane sun san cewa lahira ita ce rayuwa ta ainihi. To kamar yadda aka karanta yau, Allah zai gaya mana wata ɗabi'a irin ta mutane, ko dai ta zama ɗabi'ar dukan mutane ko kuma ɗabi'ar wasu nau'ikan mutane waɗanda ba su yarda da hukuncin Allah ba. Amma kusan ɗan adam a galabiyar shi wato ya fi ƙorafi, bai fiye godiya da ni'ima. Ina ji wannan zafin da ake na yau ɗin nan dukan shi ina kusan kwana 4 kenan da aka fara irin shi, amma za mu ga kamar ba a taɓa yin lullumi ba, kamar ba a taɓa yin sanyi ba, yadda mutane suke yin kuka. To haka ɗan adam daga ya shiga cikin takura zai dawo wajen Allah Maɗaukakin Sarki ya zo yana neman buɗi. To amma idan buɗin ya samu, maimakon ya je ya yi godiya sai kuma ya butulci. Allah ka sa ba mu daga cikin irin wannan masu irin wannan halayya.
Allah ya ce fa idza rakibu fil fulki, idan mutane suka hau jirgin ruwa, al fulku huna as-safina, ai annasu min tabi'ati, mutane yana daga cikin ɗabi'arsu, idza dakhalu makhatira wa makhawifa, idan suka shiga abubuwa masu haɗari ko sun shiga hada yanayi mai ban tsoro, da'awullah, sai su koma su kira Allah, su roki Allah, ista'inu bi da'awatillahi wahdahu, sai su nemi taimakon Allah ta hanyar bauta masa shi kadai da roƙonsa shi kadai. Mukhlisina lahu ad, suna masu tsarkake addini gare shi. To menene addinin a nan, tunda an ce fagen addu'a ne, shine addu'a. Dama an ce addu'a ita ce bauta. Li'anna du'a al-istighatha, domin roƙo na hanyar neman agaji, ibadatun, bauta ne. Ai la yad'una ma'ahu ghayrahu, a lokacin ba za su hada shi tare da wani ba. Li'annahum fi shiddatin, domin suna cikin tsanani. La yakshafuha, kuma sun san ba wanda zai yaye tsanani illa hu, sai da shi Allah din. Falamma najahum, duk sanda Allah ya tsallakar da su daga wannan tsananin ko wannan barazanar tsoron, ilal barri, zuwa ga kan tudu tsandauri, idahum yushrikuna, Allah ya ce sai gan sun dawo su nemi Allah tarayya. Ai bihi istiqlalan, sun koma ma sun bauta ma wani Allah, sun ƙyale shi, shi wani abin bautan za su koma suna bauta ma. Ka da'awatul mushrikina li asnamihim, kamar yadda mushrikai suke koma suna kiran gumakansu. Aw bil idafati, ko kuma aka ɗauke shi aka yi idafarsa, ka da'awatul juhalil muslimina li salihin, kamar yadda jahilan musulmi suke a roƙon wasu bayin Allah na ƙwarai. An kai lokacin da kasa lokacin da ake mutum zai faɗi ya ce Shehu, ko ya ce Shehu da Bello, wato su ne za su kuɓutar da shi daga wannan abin da zai faru da shi idan ya faɗi. To haka halin mutane yake. Wa yastaghithuna bihim, suna neman agaji da wasu mutane waɗanda ba Allah ba madaukakin sarki. Allah ya ce liyakfuru.
ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Allah ya ce su yi ta butulci ɗin bima atainahum, da abin da muka ba su, minan ni'ima, na daga ni'ima. Wal yatamatta'u, yanzu ba an shiga cikin walwala ba, to ku ci gaba da jin daɗi, bi amalihim, da wannan aikin nasu. Ai hadha an karanta shi bi kasrin lami, wali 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 biyun, wali yakfuru, li yakfuru, wali yatamatta'u, yatamatta'u. Amma asalin sigar fi'lul amri zai zama za a ɗauri lamun ɗin ne ya ce wal yatamatta'u, an gane ko? Amma nan a wannan ƙira'ar sai ya zama ya zo da kasra a wuri biyun, liyakfuru wal yatamatta'u da ainihin kasra. Wa fi qira'atin bi sukuniha, a wata qira'a sai aka ɗaure aka ce wal yatamatta'u kawai, ba a sa kasra. Au ai tahdid, wannan shi ake ce ma jan kunni, gargaɗi. A ba zai bari ba, to ya je ya ta yi. An ce yayi ne, wato yayi din ya ga abin da zai biyo baya. Nan da aka ce liyakfuru, su kafirce, wal yatamatta'u, su je su ta jin daɗin rayuwa su manta da Allah din, kenan akwai abin da zai biyo baya, shine tahdid, tsawa ko kuma jan kunne. A fasaufa ya alamuna, Allah ya ce da sannu za su san aqibatu zalika, wato sakamakon wannan kafirci da suka yi da wannan wato butulcin da suka yi ma Allah Maɗaukakin sarki. Awalam yarau.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Awalam yarau, Allah ya ce ba su sani ba, ai ya alamu allazina imtana'u min alhijra, waɗanda suka ƙi yin hijira. Kar mu manta da maganar da muka ɗauko ta ƙin zuwa hijira ta. Su waɗannan da suka ƙi yin hijira, innama ja'alna baladahum Makka, mun sanya garinsu Makka haraman, ya zama wato wuri mai alfarma, aminan, sannan kuma amintacce daga hare-haren mahara.
Wa yutakhaffafu nasu min haulihim, kuma suna kallo mutanen da suke garuruwan da suke kewayen Maka ana kai musu hari, ana kwashe su, ana ƙwace musu dukiya, amma ba a zuwa Maka. Ba san cewa Allah ne ba ta wannan alfarman ba. Ai ba wasu sojoji aka zube suka hana a kawo ma Makka hari ba, Allah ne ya hana a kawo mata hari. Saboda haka kai ma duk inda kake in ka bi Allah, Allah zai kare ka, zai baka ainihin kariya. To wannan ana magana da su 'yan cikin Maka wanda sun san ainihin alfarmar da Allah ya mata. Wa yutakhaffafu nasu min hawlihim qatlan, a kashe, wa sabayan, a kwashe su su zama fursunonin yaƙi, duna ahliha, banda su 'yan Maka. Fallazi ja'alahu haraman, wannan da ya sanya Maka ta zama mai alfarma, ya ja'aluhum haraman, zai sanya su in suka hijira duk inda suka koma nan ma ya zama mai alfarma. An gane, fi amni, su zan cikin zaman lafiya, haithu ma zahabu, duk inda suka tafi. Kuma Allah sai da ya cika wannan alkawarin, tun da Madina ma sai da aka mai da ita ma haraman amini. Shi yasa a ƙarshen duniya Jujal da Yajuju wa Majuju za su shiga kowane gari, za su yi barna, amma ba za su shiga Maka da Madina ba. Amma an fahimta. Saboda haka in kaga wata fitina ta shiga Maka da Madina, to 'yan Maka da Madina ne suka shigar da ita. Amma Allah ya ba wa'annan garuruwan guda biyu. Ko tsiyar da kake ji ana yi an kai wani sarauniyar kyau, ana nuna tsiraici a Saudiya, ba a Maka da Madina ba ne, a Riyadh ne can suke shiriritarsu. Haka casinos da aka yi wajen caca da wani branch na WrestleMania wrestling da aka kai can, duk a Riyadh ne, bai da alaka da harami, ba zai je can ba. In wani ya gwada a can zai ga abin da Allah zai yi da shi. Allah ya ce afa bil batili yu'minuna, shin so sun fi yarda da abin da yake bata ne, abin da ba daidai ba? Ai abin nan tafakkuhum fi ma yusibuhum, Allah nan yana musu ainihin wato kamar yasar da magana ne dangane da abin da zai same su. In hajaru min khawfil mauti, in lam, ma'ana in ba su yi hijira ba saboda gudun mutuwa, wa faqadir rizqi, in ba su yi hijira ba saboda gudun wai za su rasa arzikinsu. Sai ce afa bil batil yu'minuna, sun fi yarda da barna ne da ba daidai ba. Wa bi ni'matillahi bi hidayatillahi yakfuruna, wato shiriyar Allah ita suke kafircewa, bittiba'i hawahum, ta hanyar bin son ransu, fi tarki ma amarahum bihi, suka bar abin da Allah ya umarce su. Ai la yanbaghi lahum zalika, bai kamata su yi haka ba. Wala yaliqu bihim, kuma bai dace ba kamar su da suka ce sun yi imani su ki bin umarnin Allah saboda tunanin duniya. Saboda duniya an ka auna ta da lahira batil ce, ba garanti ba ce, shirme ce. Saboda abu ne da zai iya gushewa ko ka kashe ko ba ka kashe ba. Ka ga mutumin da baya zakka, baya sadaka, baya ci, in Allah ya ga dama ya talauta ya sai ai gobara a gidan shi, in bai ci ba sai wasu ci mai, ko barayi su zo su kwashi, ko a kama matar shi da ya fi so duk matsolancin shi a ce miliyan 100, kuma dole ya ɗauka ya bayar yana kwalla. In ma aka ce ba za a kai ba, shi zai ce zai je ya kai, ko wani ɗan shi da ya mayance yake so. In ma ba wannan ba sai Allah ya sa in ana so a karya dukiyar sai su lalace suna can a inda aka aje su. Ai sanda Buhari ya ce a yi canjin nan a kawo sababbin mutane, da yawa sun fito da kuɗin sun riga sun lalace. Taimakon su ma aka yi suka samu wasu, amma wasu an dankare su, an dankare su sun lalace. Gab da saukar Buhari aka samu wani mutum ɗan Najeriya ne, ya riƙe babban mukami a Najeriya, ya je Ghana ya yi gida. Ashe gidan da ya je a Ghana nan an yi wani ɗaki, shi baya falo, baya titi, baya uwar ɗaka. Duk inda ka shigo gidan ba za ka shiga ɗakin ba. Ashe kuɗin Najeriya ne dubu dubun nan zankare a ciki, an ce na tiriliyan 8. Sai zo ya mutu, kuma 'ya'yan shi da matan shi ba wanda ya sani. Aka sai gidan, suka sai da gidan, wani ganiyan ya siya. To da ya zo zai renovating gidan, tsautsayi sai aka faso Wajen aka ce ai nan wani gini ne, round gini ne, amma baya da ƙofa. Fasa sai ga naira zankara a ciki. To kaga irin wannan kuɗin ka same su ba currency ƙasar ka ba ne, ba yadda za ka yi, dole sai gwamnati ta sani, saboda ba zai kasu ba. Ka in ba kai sa'a ba, ko na ƙasar ka ne fa sai an gane, saboda ɗabi'unka sai sun canza. Tiriliyan 8 malam, 9 ko 8 ba wasa ba ne malam, kuɗi ne wanda gwamnatin ma Ganan ba ta da su. Sannan aka kira Najeriya, aka zo aka ce gashi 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 gashi. Shi kuma yanzu ya fi ƙarfin shari'a, sai dai a karɓi kuɗin da ya riga ya mutu. In a Turai ne sai a kulle ofis ɗin shi, a ɗauki mukamin shi, a je a kai shi ƙara, a yi shari'a, a cire mukamin, a hukunta shi. To Najeriya ba a yin, amma su Turai mutuwa ba ta sa a daina shari'a. In kai soja ne, duk mukamin da kake da shi kai laifi a ciki, sai an ɗauko wannan title ɗin, sai an zo an mai shari'a, sai an hukunta shi. Amma an karɓi kuɗin, ban sani ba an dawo da su nan ne ko an ƙara musu wuta ne. Najeriya ke da wato kuɗi sun ma Najeriya yawa, an rasa yadda za a ci. Shi yasa da mutane suna ganin haukan Gowon lokacin da ya Udoji. Gowon ba mahaukaci ba ne, ciwon talaka ya sani. Ainihin yanzu ne muke tare da ainihin mahaukatan waɗanda suka zama hanyar da resources ɗin yake haɓaka har ka iya sata, baka tunani a kansu. Kaga ko shi ya yi tunani ma a kansu cewa ma'aikatansa waɗanda da su ake gudanar da gwamnati, to bari abin da za su ji daɗi. A su waɗannan suna sata ne, suna kuma suna danne ma'aikatan nasu, suna yin kamar za su yi ihu, har ma ba su san fa'idar bayar da ilimi ba, har ba su san fa'idar koya fasaha da kimiyya ba, har ba su san fa'idar ɗin horar da jami'an tsaro ba, san fa'idar shi ba. Ba abin da suka san fa'idar shi kamar ɗiban kuɗi kawai. Har ka kwashe tiriliyan 8 ko 9 ka fitar da shi daga ƙasar nan, ka kai ga gari i gari zuwa ganin a ce matanka da 'ya'yanka ma ba su sani ba. Lokacin Buhari nan fa akwai wanda a falo aka rinka faso rumbun kuɗi, iyaye da matan ba su sani ba. Ana ta me za ka yi da su? In za mu lura, za mu ga a hanyar da za ka ce Ogano, wani hotel da yake GRA, in kana yawan wuce za ka rinka ganin wata rufaffiyar kwantena ta daɗe a gurin. Sai lokacin mulkin da aka ce za a cire kuɗin na aka cire ta a gurin, kaya ne a gurin. Eh, an zo a mata yasassiya a jiya, kawai kuɗi ne kwantenan tsaba su kawai aka zo aka yar a gurin. Eh, Allah bai kawo 'yan gwangwan ba, sun taɓa sun ja kaya. Allah ya sa mu gyara. Duka haka muke, sai wanda Allah ya tsare. Ya Allah ka sa ba ma cikin irinsu. To mun karanta thumma Aqaba ta'ala ala sura, sannan Allah ya yi wato wa ya biyo bayan suran da sharhi, shine ta'qibi. Bayan an gama wani abu sai kai summary, ko kuma in ba za ka yi summarizing ba ya zama akwai wasu 'yan taliqat, wasu abin nan da wasu nuqat wanda ba su zo a cikin maudu'in suran ba, amma suna da alaka da abin da surar take karantarwa. Wani lokacin kuma Ƙur'ani sai ya zo abin da surar ta fara da shi sai ya maimaita shi a ƙarshen surar, saboda su shine asalin maudu'in ra'isi, shine abin da surar take karantarwa. To sai a kawo shi a ƙarshe sai ta ƙare da shi, saboda an yi doguwar magana, an yi wasu maganganu, to sai a sake tuna mutane maudu'in ra'isi na ainihin sura. Ina fatar an fahimta. To shine yanzu za a yi a nan tun da mun gangaro zuwa ainihin ƙarshen sura. Wa man azlamu.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Thumma ta'aqqaba ta'ala ala ani sura, sannan Allah ya biyo baya zai magana akan abin da surar ta kunsa, bi jam'i ma'lumatiha, zai tattaro abubuwan da surar ta karantar, fi qaulihi, inda ya ce wa man azlamu, wane ne kai zalunci? Kamar ka ce ne babu wanda ya kai zaluncin maniftara ala Allah kadiban, kamar wanda ya kirkiro ƙarya ya jingina ma Allah. Wanda ya ma Allah ƙarya babu azalimi kamar shi. Bi an ya hasaba, kamar yayi zaton an yutraka, a ƙyale shi, an yuqa an yaqula amanna, ya ce na yi imani, au amantu, na imani, wala yuftanu, ba za a jarabce shi ba. Duk ran da ka ce kai ka zama mumini, ka zama mutumin kirki, ka bi Allah, ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ba za ka ga fitina ba da jarabawa daga wurin al'umma, to ka yi ma Allah ƙarya. Allah bai ma wannan alƙawarin ba. Wani mutum ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na yi imani da kai kuma zan yi duk abin da ka ce, zan bi tafarkin ka 100%. Manzo Allah ya ce to je ka canza waɗannan kayan, je ka samu kaya masu ƙarfi wanda ba za su mutu da wuri ba. Ce domin duk wanda ya bi wannan tafarkin nawa, to riga mai laushi ta fi ƙarfin shi irin ta, sai an jarabce shi. Abubakar da kake gani mai kuɗi ne, amma sai da kuɗin suka kare saboda hidiman musulunci tas. Su Bilalu sai da suka kai zanin ɗaurawa kawai suke da shi, ba riga. Mus'ab bin Umair ɗan mai kuɗi ne, baba shi ce mai kuɗi kuma shi kaɗai ne ɗanta. Idan ka ce masu tafi Khadija kuɗi baba shi, in ka ce masu kuɗin Madina su Abu su Makka, in ka ce ɗaya to ita ce ta biyu. Wasu ma suna ganin tafi maza kuɗi saboda kawai ita ce mace, ita mace ce. Ta yi burin ta haifi ya mace ta mata kwalliyar da ya kamata a matsayinta na 'yar masu kuɗi ko 'yar mai kuɗi, sai Allah ya bata shi namiji, kuma daga shi bata sake haihuwa. Sai ya zan yadda ake sai mai kayan maza haka ake sai mai kayan mata. Na maza saboda shi namiji ne, na mata kuma saboda mace ta so ta haifa. Saboda haka in aka je Sham za a je kasuwanci, nan ake haɗuwa, Laraba suke kawo duk abin da aka yi na alfarma, sarakuna nan suke zuwa ɗinka musu alkyabba. To za ta ba da kuɗi wajen alkyabbu, wajen huluna, wajen rawani, wajen takalma irin na maza. Ta ce to a je wajen duk in aka zo da riga aka ɗaga ta kowa ya kasa siya, to ta yi ƙari a siyo mai. A je wajen mata duk inda aka ɗaga gyale ko sarƙa ko awarwaro ko takalmi mai tsini, in aka kasa biya to ita a yi ƙari a siyo masa. Haka za a zo masa da kayan da sarakuna sun san riga kaza da kowa ya kasa siye ɗan wancan aka sayo. Saboda haka mutanen Makka in za su yi mitin baki za su zo, wasu sarakuna za su zo, sai a roƙe ta da Allah ya yi kwalliya zo ya zauna a wurin yana yawo, saboda a san cewa garin haɗaɗɗen gari ne, akwai 'ya'yan irin waɗannan a ciki. Amma ran da ya musulunta ta gane cewa ya musulunta, bai kwana ba sai da hankof da mari a kafa irin wanda ake sa ma ɓarayi, gaggan ɓarayi marasa galihu, haka ta sa aka sa hankof aka ɗaure shi, aka haɗa shi da dirka aka ɗaure shi. Maganar kwalliya ko gayu babu, ta fasa. Uwa fa wacce take maɗanta irin wannan san ta haƙura saboda yanzu sun saba a addini. Sai ji labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira, haka ya koma ya tsinka wannan marin, haka ya tafi da hankof a jikinsa ya yi hijira. Ran da kuma ya tashi mutuwa a yaƙin da aka yi na Uhudu, yana daga cikin waɗanda sa aka kashe akan dutse, yana daga cikin waɗanda ba su sauko ba, sai da aka rasa kayan da za a yi masa likkafani da rigar jikin shi ce kawai. In aka ja aka rufe mai kai sai kafafuwansa su bayyana, in aka jawo ta ƙasa sai kanshi ya bayyana. Manzo Allah ya ce to ku sa masa shi ta ɓangaren kai, kafarsa kuma ku sa masa ciyawa, babu abin da za a mai likkafani da shi. Kafin haka ta faru da shi, Shi kaɗai ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai gan shi sai ya yi masa kwalla, ya masa hawaye. Rigar shi duk maho, an sa ya sa abin nan allura, ya yi ɗinkin hannu, ya liƙe nan, ya liƙe nan, ya liƙe nan. Kuma manzo Allah ya kalle shi, ya tuna irin kayan da yake sa, sai ya fashe da kuka. Ya ce in ba imani ba, wa zai samu wannan yaron wannan kayan? Don kana tunanin ka bi Allah za ka sake, to kama bari ka kama hanyar shaidan, yanzu nan za ka ga walwala. Bari in mana tambaya kwara ɗaya. A cikin malaman Najeriya wanda suka fi kowa fice, akwai wanda ya kai kuɗin Rarara? Akwai wanda yake da kuɗi kamar Rarara? Zai da kake ganin malamai a wannan 'yan tsakanin suna sa kaya masu tsada, suna fantama, amma ba za su kama mawaka. Ko a zamanin Shata ba mai kuɗi kamar malami mai kuɗi kamar Shata, saboda wata harkar shaidan ce. Don kana so ka fantama a duniya, to bi shaidan, amma ka sani iya abin da zaka cike ne. Amma an ka biyo hanyar Allah, to ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ko za ka yi sana'a, ka yi sana'a, don ba za ka yi yaki halas yaki haram, kai ka za ka tantance. To kaga sai ka yi haƙuri da abin da ya samu. Sannan kuma kai ne kaɗai za a nufo za a gina masallaci a ce ka kawo, ka kawo. Kai ne kaɗai matsalar marayu ta taso za a nufo ka, don kai ne kai da Allah, ba wanda za a je wajen shi in ba kai ba. To sai kai haƙuri da wannan jarabawar. Haka Abubakar suka yi har sai da kuɗin suka kare. A ga wani bawa can ya musulunta, mai shi yana ta dukan shi a cikin sahara. Sai Abubakar ya tafi ya je ce ya daina dukan shi. Ya ce an kana so sai mu sayar ma, amma kayana ne. Sai ce ya mai kuɗin siya in saye shi. Khadija, a gidan haya ne, wasu suna haya a wani gida, musulmi ne sun musulunta. Sai mai gidan ya ce ya sa gidan a kasuwa, sai Khadija ta siya, ta ce kuma ta bar musu. Kai da ƙarshe ana so a karya tattalin arzikinsu, ya ce kar a siya a gurinsu, kar a siyar musu. Ka kuwan kai ma ɗan kasuwa haka, to ka biyo matakin da za ka karya su. Kar a siya a gurinsu, kar a siyar musu, sai da aka shekara 3 suna wannan 'yan bago ɗin. Daga ƙarshe wannan bai ba, aka ce to an halasta mu kowa dukiyarsu, kowa ya je ɗiba abin da ya ga dama a dukiyarsu, a sa musu wawa. Sai dai ka fuskanci ƙalubale, in dai ka bi hanyar Allah sai an jarabta, ko bai kai nasu ba, za a yi ma daidai da irin naka. In ko kai zaton ba za a ƙalubalance ka ba, to ka yi ma Allah mummunan zato, ko ka faɗi maganar da ba daidai ba, ka jingina ma Allah. Jama'a an fahimta? Au kazzaba bil haqqi. Na biyu, wanda yayi laifin da wani bai taɓa yin irinsa ba, yayi zaluncin da wani bai taɓa yin irinsa ba, shine wanda ya ƙaryata kuma gaskiya. Ga gaskiya ka ganta ƙarara, sai ka ƙaryata ta, ko ka ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ka ƙaryata Qur'ani. Walam yu'min bihi, kuma baka yi imani da shi ba, to nan ma ka yi ma Allah laifin da babu wanda ya laifi irinsa. Lamma ja'ahu, lokacin da gaskiyar ta zo masa. Allah ya ce alaysa fi jahannama mathwan, shin a jahannama babu mazauni ne lil kafirin, na kafirai? Wannan amsa shine akwai. Dan Qur'ani yakan yi haka, akwai tambayar da Qur'ani zai yi ba amsa ake buƙata a kawo ba, ana ce ma ne akwai masauki da Allah ya tanada na kafiri. Kai malam, ba na kafirai ba, dukkan mu nan kowa gida biyu yake da shi a lahira. Haka hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Ina da gida a aljanna, ina da gida a wuta. Idan aiki na rinjaya na aljanna ne, Allah ya sa haka, to gidana na wuta sai a ƙara ma wani cikin 'yan wutan. Wanda kuma aikin ya rinjaya na wuta ne, kaga akwai gidaje ba kowa a aljanna kenan ko? Sai manzo Allah ya ce Allah zai halicci wasu mutanen da ba su taɓa mai laifi ba, sai ya sa su a wurin. Dan shi dan aljanna an riga an yi mai tanajin abin da zai ishe shi, ba buƙatar ƙari. Domin talakan aljanna mai ƙaramin gida shine wanda yake da duniyan nan linki 10. Kuma daga kai sai iyalinka, yara ma baka da su, sai wildanun mukhalladun. Su kuma wannan ba za su tsara waje ba, ba sa girma, ba za su yi aure ba, balle su kawo matansu. Yadda suke a yara haka nan za su auna.
Komai kake nema akwai shi a ciki. To ya za a yi saboda gidan haya za ka rushe gidanka? Da wannan duniyar gidan haya ce, ko ka sai fuloti ne, gwamnati ta ce fuloti nata ne, ba wanda yake mallakar fili. Ran da take da buƙata za ta compensate ɗinka ne, amma ba dama ka ce ba za a rusa, sai dai a biya kan an rusa. Wannan kuma za a baka aljanna permanent ne, babu tashi, ba mutuwa, ba tsufa, ba ciwo, ba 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 wanda zai taɓa bata ma rai. Ba za ku yi saɓani da wani ba. Saɓanin kama na duniya in ana hirar shi burge ka zai riƙa yi, da har Allah ya taimake ka ka iya daure ma wannan abin har ka samu damar shiga aljanna. Don suna daga cikin obstacles na rayuwar mutum shine kasa daure ma ƙalubalen da yake fuskanta a duniya, bai iya regulating ɗin shi biyar da Allah yake so ba. Ƙalubale ne. Allah ka sa mu ci jarabawa. Ai alkafirina wal munafiki, wal munafiqu kafir, shi ma munafiki yana ciki, don munafiki shi ma kafiri ne. Fiha zalika, haka ne ko?
Wal munafiqu kafirun.
Eh, wal munafiqu kafiru, munafiki ma kafiri ne. Ai fiha zalika, a cikin aljanna akwai wannan masaukin. Wa huwa minhum, kuma wannan masaukin da aka yi nasu ne, kafiri da munafiki suna ciki. Shi munafiki ma an faɗi inda yake, aka ce fiddarkil asfali minan nari, yana da matabbacin shi a ƙarƙashin ƙasan wuta, saboda tsarin wuta tsarin rijiya ne, aljanna kuma tsarin benen sama, benen saman kuma a sama. Saboda haka mu'minai ransu sama zai yi, kafirai kuma ko da an yi da munafukai ko an yi sama da ran, daga ƙarshen an je mala'iku za su hana a shiga sama, sai a jeho ran ya dawo ƙasa. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda ranmu zai yi sama ɗin. Wallazina jahadu fina.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
To wannan ayar tana shiga kowace irin gaba, tana shiga gabar neman ilimi, tana shiga gabar neman shiriya, tana shiga gabar hatta neman kuɗi. In za ka yi shi, ka yi shi da niyyar cewa Allah ne ya ce a yi neman kuɗi, a nemi halas. To ka yi shi don Allah, ka gani Allah zai shiryar da kai zuwa ga abin da zai zama maka alheri. A ilimi kake nema, to ka dage kuma ka yi shi da niyya don Allah, wannan ilimin za ka taimaki addinin musulunci da shi, Allah zai buɗa ma hanya. A gwagwarmaya kake yi ta rayuwa, kana ta yin ƙoƙari saboda ka ga addinin musulunci ko al'umma ta karu, to Allah zai buɗa ma hanyar da za ka bi ka dace. Saboda haka kar ka zo ka fara yin wani aikin alheri ka janye, kar ka ji tsoro, Allah zai baka nasara ko da ƙarshen al'amari. Jama'a ina fatar an fahimta. Allah ya ce wallazina jahadu fina, wanda suka yi ƙwazo iya ƙwazo dangane da al'amarinmu, fi haƙƙina, akan haƙƙinmu, ai jihadun nafs, a ga kansu ne suka yi, au bisaifi, ko kuma jihadi ne suka yi da takobi. Don abubuwa biyu ne, kafirai suna yaƙar ka physically da mentally. Yanzu ƙasashenmu na Afirka, Turawa ba su kawo mana, ba su zo sun ɗauko makami suna yaƙanmu ba, amma suna yaƙanmu ko ba sa yaƙanmu? Sai suka yaƙi, ana ce mai gazuwal fikiri, sai suka zagi, suka yaƙi hankalin matasanmu da hankalin wasu daga cikinmu, sai suka zama kuɗi za su iya yin komai akan kuɗi. Duk wannan su Boko Haram da wannan kidnapping da waye da sauransu, duk biya aka yi, biya ake yi. Ba wai kuɗin da aka karɓa ba, wannan bonus ne, ba kuɗin da aka karɓa daga hannun mutane ba. Ka je ka bibiya kwanan nan, ina ji ko a Burkina ne ko Mali, Burkina Faso, wasu sojoji da aka ba su wasu maƙudan kuɗaɗe da sunan su zo su kifar da wannan gwamnatin da take kai. Sai suka sanar da gwamnati, a gwamnati ce to ku bari, kar ku bari, ku je ku ce su ba da kuɗin, ku tafi a sirrin. Sai da suka ba da kuɗin, sai gwamnati ta kira su ta yaya ta abin cewa ga abin da aka ba sojoji wane da wane da wane da niyyar su kifar da gwamnati, ga kuɗin nan a cikin ECOWAS da yawa, da kayan aikin da za a aikin kifar da gwamnatin, da dukkan logistics ɗin da za a yi wannan aikin. Gwamnatin sai ta karɓi makaman, sai ta ce to kuɗin ku, tunda kun gaya ma gwamnati gaskiya, ku je ku raba, an sallame ku.
Sun ci bulus.
Kuma wanda yake da magana akan kuɗin to ya magana da gwamnati ya ce mun kawo kuɗi ƙasanki ba a yi amfani da su ba, an cinye. Su duk waɗannan abubuwan, kar manta lokacin Jonathan Ebele Goodluck, a lokacin da Boko Haram take tsananin nan, aka yi magana za a amfani da wani chemical abin nan weapon a fesa a cikin dajin wanda za a je a kama su. Ana shirye-shiryen za a sai a gansu da mask sun sassa. Waye kawo musu? Cikin waɗanda aka zauna da su za a yi wannan operation ɗin, cikinsu akwai wanda su kuma su suke sponsorin wancan. Abin da bincike yake kaiwa yanzu a cikin American da kanta ake binciken, aka gano cewa duk wata akwai wajen dola miliyan 40 da wani abu wanda ake ba 'yan ta'adda. Kowane on individual basis, kowanne su Boko Haram, su Usama, su waye, duk su suka yi safa, har su Hamas ɗin da kake gani su suke sponsorin. Illa kawai 'yan kuci ba mu talakawan da suke cikin abin su ba za su sani ba. Su manyan ne kai sai dai ga an kawo ma kayan aiki, a kawo muku garin rogo, ku kuna cin wahala, su kuma ana ninka musu kuɗaɗe. In ma ba a yi sa'a ba sai a ce ma jihadi ne, in ka mutu ka yi shahada.
Dama a matsayin jihadin
Eh mana, sai a samu kwamanda bai iya Fatiha ba ya fito jihadi. An samu kwamandan Boko Haram da ake magana da shi, to kai da kake wannan jihadin an kama ka yanzu, dan wa kake? Ya ce dan Allah. To a bisa hanyar wa? Ya ce manzan Allah. Ya ce a sunan shi bai sani ba. Kuma jihadin ɗaukaka ne. Shi yasa kowa sai ya ji tsoron Allah, shugabanni sai kun ji tsoron Allah, jami'an tsaro sai kun ji tsoron Allah, malamai uwa uba sai kun ji tsoron Allah.
Kalmar
Domin wannan abun bai yiwa a yi shi ba da sa hannun malamai ba.
Malam, wai Lakurawa.
Wai Lakurawa. Mu ji tsoron Allah. Ba an ce wasu mutane ne ba a san daga inda suke ba, ba 'yan Najeriya ba ne. To amma ya suka san inda za su kai hari a Najeriya?
Su suke raba kuɗaɗe.
Ko? Suke raba kuɗaɗe. Bas ba 'yan Najeriya ba ne. To ya suka san inda za su kai hari a Najeriya? In ka zama bako a gari ba ka isa kawo wannan garin hari ba. Kenan akwai insiders wanda suke ba da inda za a yi ake yin abubuwan nan. Allah Maɗaukakin sarki, ka san ko suwaye a ƙarƙashin wannan al'amari, Allah ka karya suka tona musu asiri. Allah ya ce waɗanda suka yi ƙwazo don mu, suka yi iyayensu ko da takobi ko kuma suka gyara kansu, an ba su kuɗi sun ƙi karɓa, an ba su ƙoƙarin koya musu shan kayan maye sun ƙi yarda, an nemi a fasikantar da su sun ƙi yarda, da sauransu, ka daure ala hasbi taqa, gwargwadon yadda za su iya yi, wa zuruf, da iyawarsu. Allah ya ce lanahdiyannahum subulana. Allah ya ce wallahi sai mun shiryar da su hanyoyinmu na alheri. A turuqas sairi ilaina, hanyar da za su bi su zo wajenmu don su samu dacewa a gare mu. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila bima alima, duk wanda ya aiki da abin da ya sani, allamahu Allahu ilman la ya'lamuhu, Allah zai sanar da shi ilimin abin da bai sani ba, ilma lam ya'lamuhu. Kana karatu to ka rinka aiki da karatun, Allah zai ta ƙara ma ilimi. Kana karatu baka aiki da karatun, to shikenan wannan ilimin da ka karanta to ba zai zama sanadiyar ka ƙara wani ilimi akan abin da ka sani ba. Saboda haka mu yi aiki, Allah zai taimake mu. Wa qala Umar bin Abdul Aziz, Umar dan Abdul Aziz ya ce innama ha kasura bina an ilmi ma jahilna, abin da ya takaita mu daga sanin abin da muka jahilta, taqasiruna fil amali bima alimna, shine da muka takaita wajen yin aiki da abin da muka sani. Jama'a an fahimci magana shi iri ɗaya ne, ya kawo ta da wata siga.
Walau amilna bi ba'di ma alimna, da mun yi aiki da wani abin da muka sani, la'aurathana ilma lam taqumu bihi, da mun san ilimin lam taqumu bihi abdanina, ilimin da gangar jikinmu bai sha wahala ba wajen samun shi. Sai Allah ya mana ilhama ya ƙara mana ainihin ilimi saboda mun yi aiki da abin da muka sani. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku yi aiki da abin da Allah ya umarce ku da shi, ku kuma bar abin da Allah ya hane ku da shi. Wa yu'allimukumullahu, Allah zai ƙara muku ilimi. A ko abokance wanda suka yi makaranta, mutum biyu suka yi makaranta, ɗaya malami ne yana karantarwa, ɗaya baya karantarwa, ɗaya injiniya ne yana aikin da ya koya a aikace, ɗaya baya yin aikin aikace. Waye zai manta abin da ya sani?
Wanda baya.
Wanda baya. Wanda yake karantawa za ga iliminsa kullum karuwa yake saboda yana bayarwa. Wanda yake da aiki da technical aspect yana yi kullum, za ga ilimin shi karuwa yake akan wanda ya karanta ya aji. To haka nan a addini, kana da ilimi, kana karantarwa, kana aiki da shi, to ilimin ka kullum karuwa yake akan wanda ya ilimin baya aiki da shi kuma bai karantarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alherin cikin ku wanda ya koyi Qur'ani kuma yake koyar da shi. Waccan aya da muka karanta inda ya ce wattaqullaha yu'allimukumullahu, suratul Baqara aya ta 282. Wa inna Allaha lama'al muhsinina, Allah yana tare da masu kyautatawa, ai masu yi don Allah, almu'minina almukhlisin, mu'minai masu ikhlasi ta hanyar bisabri wal aun, zai taimake su bin nasri su samu nasara, wal aun kuma ya taimake su. Fihi iqamatu zahir maqam al mudmir, a nan abin da yake a sarari ne sai aka aje shi a matsayin damiri. Izharan li shurfihim, sai Allah ya bayyana da ɗaukakar su bi wasfil ihsani, da cewa su mutane ne masu yi dan Allah. Kaga Allah ya bayyana ɗaukakar tasu. Wa fihi arba'u abin nan taukidat, a cikin wannan ayar akwai wurare da aka ƙarfafa magana har wuri huɗu, da aka kawo anna, aka kawo lamun, an gane ko, sannan wal izharu, aka bayyanar da cewa mutanen nan Allah ya ɗaukaka lamarinsu, da kuma al'ihsanu, da kuma aka ce mutane ne masu yi dan Allah. Wafi a haka ne mun koma baya ko?
والإظهار واسمية الجملة.
Wa izharul
والإظهار.
Wal izhar, da bayyanar da ita.
واسمية الجملة.
Wa ismiyatul jumla, da kasancewar jumlar jumlatul ismiya wacce take an gina ta akan suna guda biyu. Faman kana fi ma'iyyatillahi, duk wanda ya kasance tare da Allah, haka za kamar haka, ya tsuma innu qalbuhu duniyan wa akhira, wato zuciyar shi za ta samu natsuwa duniya da ainihin kuma lahira. Allah ka natsar da ainihin zukatanmu. To wannan shine ƙarshen wannan ainihin sura da muka karanto, suratul Ankabut, ta ƙare wato da aya ta 69. Za kuma mu shiga ainihin sabuwar sura wadda ita ce sura ta ainihin 30 daidai a jerin surorin Alkur'ani 114, wato suratul Rum. Za mu ji ana suratul Rum, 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 kuma ka ji ana cewa Rom, Rum ɗin ce, Rom ɗin ce, wa'annan dai al'ummar ce Rumawa. To a kansu aka yi ma wannan surar suna da wannan sunan. Ina fatar an fahimta me ya alaka. Shine Allah maɗaukacin sarki ya ambaci wani al'amari da ya shafe su, kuma Allah ya ambaci dangantakar musulmai da su. Shi yasa su Rum ɗin, Rum ɗin.
Rum waccan ta Vatican.
Ina fatar an fahimta. Saboda haka Allah ya ce alif lam mim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين.
Lillahi.
لله الأمر من قبل ومن بعد.
ويومئذ يفرح المؤمنون.
Binasrillah.
بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratu Rum Makkiya, a Makka aka saukar da ita. Wahiya sittuna aw saba'in wa khamsuna aya aw tis'in wa khamsuna aya, ko dai ayoyinta 60 cif ko kuma 59. Wannan ya danganta da kira'ar da kake karantawa. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, abinda take karantawa musamman, huwa al-kashfu anil irtibatat, tana yin bayani ne ta bayyana wato dangantaka ko alaka ko kulli alwathiqa mai ƙarfi baina ahwalin nasu, tsakanin halayen da mutane suka samu kansu a ciki, wa ahadathil hayati, da abubuwan da suke faruwa a rayuwar. Yanzu ba muna cikin wani yanayi ba, kuma an shiga wani irin yanayi, ka dai gane ai, ba sai na yi bayani. Ana cikin tsadar rayuwa aka samu sassauci. Yabo muke yi ko zagi? Wasu na yabo, wasu na zagi. Kayan abinci sun yi tsada, za a kashe arewa, mun yi zanga-zanga. Kayan abinci sun yi arha, za a karya arewa. Ko ba haka ake ciki ba? To kowane yanayi da kake gani akwai yadda mutane suke da alaka da wannan, suka kullu da wannan halin. Za ka ga wani halin ya yi daidai da shi, za ka ga wani kuma yana adawa da halin da aka shiga ciki. Allah maɗaukakin sarki ya ce alif lam mim, harufa guda uku ne, alifun lamun mim. Allahu a'lam bi muradihi bi zalika, Allah shi ya san abin da yake nufi da waɗannan harufan. Amma dai Qur'ani ne, amanna bihi kullum min indi rabbi. Allah ya ce gulibatur rum, wato an rinjaye Rumawa, an ci su da yaƙi. Wa hum ahlu kitab, ga su ma abota littafi, ma'ana Kiristoci ne. Ashabul injili, su ma abota injila ne. Aqrabu ila muslimin, amma suna kusa da musulmai. Ashabul qur'ani, su musulmai ma abota alqur'ani. Galabathum Farisa, Farisawa masu bautar gumaka sun samu nasara a kansu a wajen yaƙi. Walai su ahli kitab, su ba ma abota littafi bane, bal hum majus, su majusawa ne, wuta suke bautawa. Ya abudunan nara, wuta suke bautawa. Hum aqrabu ila ibadatil awthani, sun fi kusa da masu bautar gumaka. Fa fariha kufaru Makka bizalika, ga idan ya faru, Rumawa ba musulmi bane amma suna da littafi, Farisawa maguzawa ne masu bautar wuta. Da suka yi yaƙi sai Farisa da suka samu nasara akan Rumawa. To sai ka ce to ku 'yan Maka da musulmanku da kafiranku, ina alaƙa ku da wannan? Ce kowa yana da alaƙa. Sai masu bautar gunki suka kama murna, sai musulmi suka nuna damuwa, suka yi ta bakin ciki. Ina ruwanku da su? Ai su murna da ruwanmu da su, saboda littafin su ma daga sama ake. Da kuke murna yanzu, in ku ne kuka samu nasara a kanmu, su ma Farisawa murna za su yi cewa masu gunki sun samu nasara akan masu littafi. Saboda haka mu yanzu sapotan Romawa ne. Kun ga magana ta daidai da abin da muke magana yanzu a kai. Shi yasa ana faɗa da Farisawa da Isra'ilawa da Iraniyawa kwanan baya ko? To kai musulmi fa dole ku goyi ba mutanen Iran, don ko sallar su ba daidai bane, suna kallon alƙibla, kai ma kana kallon alƙibla. Yanzu wannan politics ɗin to dole ka shiga ciki, domin common enemy ɗinku guda ɗaya ne. Ana faɗa da Iraki da Amerika, musulmi su mara Iraki baya saboda musulmi ne, ko da mazhabinmu ba ɗaya bane a musuluncin. Amerika kuma kafiran duniya za su mara mata baya, kuma sun mara mata baya. A jami'ar kuɗan takara musulmi ya fito tare da Kirista, to ranar an raba jiha kana nan goyon bayan, ko baka zaɓe da, to sai na je na yi zaɓe wannan karan. Haka duniya take juya, kamar yadda muka yi musulun musulun ne. Mai da muka yi musulun musulun? Saboda Kirista ya fito ya ce coci ce za ta zaɓe shi, shine asalin dalilin da ya jawo. Kuma a coci an fito ana mai kamfen, sai kuma muka samu wasu su kuma da ɗan juma da ɗan jummai sun fito, duka musulmi ne. To wajibi ne mu musulmi a daidai wannan halin, shine malam ya ce a hawalin nas, a daidai wannan halin ba dama mu koma mu ja baki mu shiru, sai mun supporting ɗin ɓangaren mu. Ya so duk abin da ya biyo ba mun sauke nauyin da yake kanmu. Wannan ba sabo ba ne a duniyar da ake ciki. Ina fatar an fahimta. Ni dai ban ce ku ba, ban ce wani ba, ko ban yi ma kowa kamfen ba. In aka maimaita irin abin da aka yi 2000 and nawa? 20 23 ko a 2027, Muslim Muslim zan yi. Ban da wani option da ya wuce haka. Ni ba zan koma da hannuna in je in zaɓi Kiristan ɗin da ya fito ya ce coci ce za ta zaɓe shi ba zan yi ba. Gara in yi wancan ko ba a yi min abin da nake so. Allah ya ga iya abin da zan iya yi ke.
Mu ma haka ma.
Yau aka ce an aje Kirista da ba ma guje, to la muhalata Kirista zan yi, don yana da addini, yana da littafi. Ko mun yi fada, in muka zo maganar littafi, mu littafi da aka ba mu. Haka tsarin musulunci yake tafiya ya jama'a. Wannan siyasan musulunci kenan, iya siyasa kenan. A ga ba Yahude, ga ba ma guje, to malam ba Yahude zan zaɓa, muna da littafi ɗaya da shi. An saukan mai da littafi, yana da manzo, ni ma ina da littafi, ina da manzo, zan zaɓi ba Yahude, ya fi sauƙi sauƙi. Ai rigimar da ake ta Falastin ba dukan Yahudawa ba ne suka goyi bayanta.
Sosai.
Akwai Yahudawan da ba su goyi baya ba, suka ce wancan ba Yahudanci ba ne, Zionist ne. Wata ƙungiya ce ta mafiya a cikin Yahudawa take da wannan ra'ayin ta yi wannan abin, amma sauran Yahudawa ba su goyi bayan wannan abu.
Mana a wurin ibada su ma na ga wani Netanyahu kaca kaca.
Kwarai, ƙwarai. Kwarai ƙwarai, da kuma da gaske suke yi.
Kaca kaca.
Ba za su ma abota addini ba za su taɓa yin ittifaki akan a ci mutuncin wasu masu addini irin na sama irin nasu ba. Za ga wani wata ra'ayi ne, wani kasuwanci ne zai jawo a yi haka kan. Jama'a, ina fatar an fahimta wannan sura abin da take karantar da mu ke. Fi adnal ard, suna can a ƙasan duniya, ko kuma gwaje mafi inda aka samu nasara da su kusa da wannan ƙasar tasu. Ai aqrabu ardin Rum ila Farisa, inda Farisa Romawa suke da boda da su Farisawan. Ƙasashen nan da kake gani namu suna da bodoji. Iran da kake gani da Turkiya ƙasashe ne na musulunci, musulunci ya taɓa mulkansu, amma asalinsu Europe ne. In aka zo shatin taswira, sun fi alaƙa da Europe fiye da ƙasar Larabawa. Saboda sanda ake waccan duniyar, musulunci ya yi conquering, ya shiga har Ingila ɗinan da kake gani, har London ta taba zama a ƙarƙashin mulkin musulunci. Shi ya kawo monarch, ya kawo sarakuna na gargajiya a ƙasashen Europe. Ba su da wannan tsarin, ba su da al'adarsu. Gyauran masarautu ne irin na musulunci. Ka je ka kalli gine-ginensu da kake gani da za na tsofaffin gine-ginensu, abin nan architecture ne irin na Larabawa, irin na musulmi. Shi yasa ai kwanaki sarauniya kafin ta mutu ta so ta ballo, ta ce ita fa tana da tarihi, kakanninta musulmi ne, kuma an zo ana karanta Qur'ani sai ta je ta zauna tana sauraron Alkur'ani. To duk da bata musulunta ba, har yanzu akwai jikanta yana nan, ko dan jikanta yana nan ya musulunta, wanda kuma ana sa ran baban shi zai sauka daga sarauta ya bashi sarauta. Za ta koma, tarihi zai maimaita kansa. Tun yanzu an kai a fadar sarauniya, fadar sarkin a Ingila na yanzu, in ana wani ceremony ana karanta Qur'ani ko a yi kiran sallah. To saboda haka mu gane dangantaka da take tsakanin wannan, saboda kuma kusanci da yake tsakanin ƙasashen, sai aka ce wata boda ce da take kusa da Farisa tsakanin Rome. Allatil taqa fi haljaishan, waɗannan sojoji guda biyu suka haɗu suka gwabza yaƙi. Wal badi'u bil ghazwil Farisa, wanda suka fara kai hari mutanen Farisa, mutanen Iran su suka fara kai hari. Wa hum, su Rumawa, min ba'di ghalabihim, bayan wannan nasarar da aka samu a kansu, Udifa al-masdaru ila al-maf'uli, nan an jingina masdari ne zuwa ga maf'uli wanda aiki ya fada a kansa. Ay gulibatul Farisa, galbatul Farisa ila iyahum, nasarar da Farisa ta samu a kansu, saya galibuna, su ma za su yi rinjaye, za su samu nasara, za su rinjayi Farisa. An gane? Min ba'd galabihim, bayan nasarar da aka samu a kansu, su ma za su samu nasara. Shine abin da ake nufi a to wannan sai ya zama wajen muhawara, ba ruwanku da su, me alaƙar ku da su? Kuma sai gashi kafirai suna murna, da musulmi suka damu, sai Allah ya saukar da sura ya ce ku yi haƙuri, duk da an samu nasara a kansu, su ma za su samu nasara a kan waɗanda suka samu nasara a kansu. Sai musulmi suka fito suna murna. Sai kafirai suka ce, a ya za ku yi murna? Wannan maganar taku da kuka faɗa ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne, ba maganar Allah ba ce. In kuma gaskiya ne, a yi betin, a sa gasa. Aka samu wani kafiri ya sa raƙumi 100, ya ce duk ran da Farisawa, ai Roma suka samu nasara akan Farisawa, to an ci raƙuman shi. Abubakar ya sa raƙumi 100 shi. Ana jira a ga me zai faru. To yaushe abin zai faru? Allah ya ce fi bid'i sinin, wasu 'yan kwanaki, wasu shekaru da ba su kai 10 ba. Don bid'i yana zama 3, yana zama 4, yana iya zama 5, amma ba zai kai 10 ba. Saboda haka aka sa wannan gasar tsakanin musulmi da kuma kafirai. Ana ganin wannan magana in dai ta Allah ce su kafirai suka ce, to za ta tabbata, za a samu haka. Idan ko ra'ayi ne, molanka ne, to su ba za a ci raƙumansu ba. Jama'a, ina fatar an fahimta. A fi bidi sinin huwa ma baina 3 ila 9, shine tsakanin 3 zuwa 9, awil 10 ko 10. Faltakal jishani, ana nan ana nan sai sojojin guda biyu suka sake haɗuwa fi sanati sabi'a, a shekara ta 5 ta 7, minal iltiqa'il awwal, bayan haɗuwa ta farko. Bayan wancan haɗuwa ta farkon an shekara 7, a shekara ta 7 sai aka sake gwabza yaki. Wa galabatin Rum Farisa, sai Roma suka samu nasara akan Farisa. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata. Allah ya ce lillahi al'amru, ai al'amarin na Allah ne. An gane ko? Ai iradatuhu, manufarsa ce, min qablu, a wancan ma da ya faru, nasarar da wa'ancan Farisa suka samu a kan Romawa, Allah ne hukunta haka din ya faru. Wa min ba'du, da kuma abin da zai faru bayan wancan yaƙi, min qabli galabin Rum wa min ba'dihi, bayan kafin a rinjaye Roma da kuma bayan rinjaye tasu, al'amarin duka na Allah ne. Alma'ana anna galbata Farisa, rinjayen da Farisa suka samu awalan da farko, wa galbatin Rum, da kuma rinjayen da Roma za su samu saniyan a na biyu, bi amrillahi, da umarnin Allah ne duka, ai iradatihi, da nufarsa. Wa yawma idhin, wannan yinin in ya zo, yawma taglibu Rum, ranar da Roma za su yi rinjaye, yafrahul mu'minuna, mu'mine za su yi farin ciki. Da mumini aka yi fada? Saboda haka kar ka damu dan ka zo ka tarar da musulmi yana murna Jonathan ya ci zaɓe. Ba na abu ne, zaɓe ne kawai, siyasa ce, politics ne. Karka ce mai kafiri saboda kana ɗan APC ko kana ɗan APP ko NAPP. Nasara ce, ana samun ai farin ciki saboda samun nasara. To da waye zaɓe? Abin da ake duba, wa ya kayar. Da muka ci zaɓe muka kada Jonathan, mun yi murna ai. Dole ne mu murna saboda mun kayar da Jonathan, ba laifi ba ne. Yanzu gashi Rumawa sun kayar da Farisawa, Rumawa abin nan Kiristoci sun samu nasara a kan Maguzawa, kuma Allah ya ce yafrahul mu'minina, mu'minai, mu'minuna, mu'minai za su yi farin ciki saboda akwai siyasar su a ciki. So karkai mamakin an samu wani lokacin da zaka ji Saudiya ta goyi bayan Amerika a wani lokaci can a baya, saboda abokiyar hudar in ta karye tattalin arzikinsu zai karye, suna akwai inda suka haɗu. To saboda haka kullum ana akwai siyasa a cikin rayuwa. Shi yasa malamai suke cewa addinu siyasa. Akwai sanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai fita yaƙi, sai ya fita tare da kafirai cikin sojojinsa suna goyon bayan shi.
Wani lokacin kuma da musulunci ya ƙarfi, sai su zo su ce za su bi shi yaƙi, sai ce ba zai nemi taimakon kafiri ba, ba zai fita da su ba. Ana cikin matsatsi a Makka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura mutanensa zuwa Ethiopia, ƙasar Kiristoci, Afirka kuma ƙasashen baƙaƙen fata. Ya ce akwai wani sarki adali, ba a zaluntar mutane a ƙasar ko da ba addininsa suke su. Saboda hakar kanka ya kulle a cikin Kiristoci, a cikin maguza akwai wanda zai ba da dama a yi mu'amala in ya yi garantin yanayi, ya yi garantin. Sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, sai da ya kulla hudar zamantakewa tsakanin shi da Aus, a tsakanin Banu Nadar da Banu Quraiza. Sai da suka ci amana, suka haɗa kai da kafirai za a yaƙe shi, sannan Allah ya tona musu asiri aka karya su. To mu san wannan, ka zo kana cikin wani yanayi, to akwai yanayin da musulunci ya baka damar ka samu mafita. Kar ka ce kowane lokaci ne sallah sak ko ustazanci sak ko kuma nan sai ka samu musulmi zalla. A akwai waɗanda za ta yi ka fake tare da su ku yi mu'amala a musulunci. Jama'a, ina fatar an fahimta. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mun. Zo darasi mai zuwa za mu ainihin ɗora daga inda ainihin muka kwana, duk da ba mun karasa wannan ai. To shi mu tashi bi nasrillahi. Allah ya taimake mu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya fi mana kurakuran mu. Abinda muka faɗi daidai, Allah ka ba mu lada kai. Wanda muka yi a bisa kuskure, Allah ka sa mu gane mu gyara. Wanda ba mu gano ba, mu duka Allah ka yafe mana. Muna roƙonka ya Allah ka gafarta mana kurakuran mu, ka sa muna daga cikin waɗanda za a 'yantar daga wuta, ka sa muna daga cikin waɗanda za ka ba su kyautar aljanna a cikin wannan.